Abin dogaranmu Khalas Hausa TV, majiya ƙwaƙwara. Sanin yau da kullum abin dogaranmu Khalas Hausa TV.
Kun iske lokaci ba kyau gamo da ku, dan ba a ja da ku ɗan wanda lokaci. Kun iske lokaci ba kyau gamo da ku, ku ba a ja da ku ɗan gwangwan da lokaci. Allah da zamani, Allah da zamani, Allah ba mu lamuni. Ku ke da lokaci, ku kuna ta lokaci ‘yan gwangwan da lamuni. Wallahi sun bani mai sanya ja da ku wannan ya bani. To kafin ka tsunduma ka yi aiki da ilimi ‘yan gwangwan akwai abun, akwai abun.
Shugaban ƙungiyar masu sana'ar gwangwan reshen Alimosho ya bayyana cewa sana'ar gwangwan sana'a ce wadda ke samarwa matasa ayyukan yi, don haka ya yi kira ga gwamnati da ta tallafa ma masu wannan sana'a sakamakon yadda ake samar da ayyukan yi a wannan sana'a. Ga dai yadda tattaunawar tamu ta kasance.
Tare da shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan na ƙaramar hukuma Alimosho, wadda aka kira da Nasruddin, wadda ke ƙungiya ce da ke samar da dubun dubatar ayyukan yi a ƙasa gaba ɗaya. A tattauna da muka yi da shugaban kamar haka. Ranka daɗe, da farko za mu so ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Adamu Sa'adu Muhammad, Chairman na Swadin Alimosho Local Government.
To wannan sana'a an kwashe kamar shekara nawa ana gwagwarmaya?
A taƙaice yanzu na shiga shekara 18 ina wannan harka ta sana'ar gwangwan.
To aƙalla yanzu mutum nawa ke ƙarƙashin ka?
Idan kai maganar aƙalla mutum nawa suke ƙarƙashina, a taƙaice dai ina da ɓangaren sikeli guda shida, wanda kowane sikeli ina ga a taƙaice za ka samu irin mutum 80, 70 haka a taƙaice. Idan ka dawo kuma maganar jama'a, tunda Allah ya jarabce mu ya ba mu shugabanci, ai ba abin da za mu ce wa Allah sai dai muna godiya ga Ubangijinmu Subhanahu wa ta'ala.
To kamar yadda shi shugaban wannan ƙungiya na ƙasa yake cewa, ita wannan sana'a ana fara ta tun daga karen mota har a zo yaron mota, wanda yake duk ka tsallake wa'annan matsayi, yau ga ka a matsayin shugaba na wannan ƙungiya. To ya ka ji da wannan al'amari?
Alhamdulillahi, gaskiya in ba don lokaci ba, in na gaya maka gwagwarmaya da muka yi step by step, za ka yi mamaki. Waɗanda sabon 'yan gwangwan na yanzu idan suka zo muke ba su tarihin abubuwan da aka yi a baya, suna iya kallon abin a zaman ƙarya ko labarin ƙanzon kurege.
To wani abin ban sha'awa, za ka ga cewa wannan sana'a yanzu har masu digirin digirgir sun shigo ta sakamakon rashin ayyukan yi da ake fama da shi a ƙasai. To sai gashi kuma wasu jihohi suna ayyana haramta wannan sana'a. Ya kake kallon irin wannan al'amari?
Eh, gaskiya ne, ka san gwamnati ta kowa ce. Akwai matsaloli da suke faruwa waɗanda maganar gaskiya waɗannan mutane waɗanda suke shafa mana kashin kaji ne. Akwai bara gurbin mutane waɗanda ba 'yan gwangwan ba ne ba. Amma sun da mun ci karo da rishin dokoki a cikin wannan sana'a tamu ta gwangwan. Ɓata gari suna zuwa suna shiga cikinmu. Dole in aka kama mutum ya ɗauko rigar ka ya sa kuma yana cewa shi wannan sana'a ce, kaga dole a kira wannan 'yan gwangwan da ɓarayi. Alhalin kuma mu ba ɓarayi ba ne ba, domin muna da tsari namu tun daga ƙasa zuwa ƙananan hukumomi, muna da tsare-tsare na haka. Saboda haka akan haka ina ga mun sami canje-canjen ofisoshi tun daga federal zuwa kowace ƙaramar hukuma, waɗanda idan ka duba ka ga a faɗin wannan ƙaramar hukuma wadda nake wakilta, duk inda za ka zagaya lungu da saƙo, za ka ga duk waɗanda muka yarda da su, muka tantance su, muka yi ma yaran, idan mai gidansu ya yi rijista ya mallaki ID card, za a ga duk yaran nan da suke yawo suna da falmaran a jikinsu, ma'ana riga mai sunan ƙungiya wanda da kuma code number a bayan rigar nan. So wannan shine tantance bara gurbin cikinmu da muka fara yi, kuma alhamdulillahi hukumomi suna ba mu haɗin kai 100%, kuma muna ba hukumomi haɗin kai 100% domin mu kyautata zamantakewa mu kuma da kasuwancinmu.
To a ƙarshe, ganin cewa wannan sana'a ta matasa ce, kuma an san matasa da ba a rasa waɗansu al'amura, Wanda yake suke shafa ku shugabanni. Wani kira za ka yi akan ɗaukar doka a hannu da matasa ke sauran yi tsakaninsu da jami'an tsaro?
Lalle zan yi kira akan matasa akan abubuwa guda uku. Na farko, ina so in gaya ma matasa cewa harkar sana'ar gwangwan ba harka ba ce ta hauka, harka ce ta neman kuɗi, ma'ana neman business. Akwai za ka ga matashi ya tara gashi ya yi dada. Muna gaya ma mutane cewa duk mutanen da muka gansu da irin waɗannan, ko registration ba ma musu, kuma muna kama musu mu danka su a hannun 'yan sanda. Da kuma waɗanda za su zo su shiga cikin harkar gwangwan suna shaye-shaye, su ma waɗannan mun haramta, kamar masu shin sholi da sauransu. Sai kuma na biyu, ina so in sanar ma da matasa, ku zo ku ga yanda ake neman arziki, ba wai ana zuwa ana faɗa ba. Afuwa, ina neman afuwa. Kuma ina so in ja hankalin matasanmu cewar yanzu kai ya waye, hukuma ta kowa ce, ɗan sanda ana yi mata laƙabi da ɗan sanda abokin kowa.
Kun iske lokaci ba kyau gamo da ku. In ba a ja da ku ɗan gwangwan da lokaci. Kun iske lokaci ba kyau gamo da ku. Ku ba a ja da ku ɗan gwangwan da lokaci. Allah da zamani, Allah da zamani, Allah ba mu lamuni. Ku ke da lokaci, ku kuna ta lokaci ‘yan gwangwan da lamuni. Wallahi sun bani mai sanya ja da ku wannan ya bani.